Bismillahirrahmanirrahim. Harijin saurayi kashi na huɗu. To masu ɗiban roman daɗin wannan labari, ku danna mini like da comment da sharing a group group ɗinku domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda kuka ji. Tab, amma ku idan yarinyar nan ta tona masa asiri ya shiga uku, yanzu ya zai yi? Ko don idan ta tona masa asirin ma ai ba matsala, saboda ko don haka ma a aura masa ita, saboda za a yi tunanin cewar ya yi mata wani abun. A'a, haba Hajiya, ya za ki ringa faɗar wannan maganar? Kina tunanin cewar baki yarda da ɗanki ba ne? Ba haka ba ne Alhaji, a yanayin da na ga yarinyar ne ta fito, shi yasa kuma yanzu ya zo mana da maganar aurenta, kuma ya ce ɗazu ya yanke shawarar aurenta, shi yasa gaskiya kwata-kwata ban kwanta da kalamansa ba. Kin ga Hajiya, ki kwantar da hankalinki, insha Allahu ma babu abin da ya faru. Ke kin san ɗanki, kin san abin da zai aikata kuma kin san abin da ba zai aikata ba. Alhaji, ka san fa an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ka sani ko ina tufkar gaba ne ta baya tana warwarewa? Allah dai kawai ya rufe asiri. To da dai hakan kika ce da ya fi. Yanzu kana ji Fu'ad? Eh, ina ji Daddy. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allahu yarinyar nan za ta zamo matarka. Ni kaina zan yi farin ciki da haka. Saboda yarinyar mutuniyar kirki ce, sannan iyayenta mutanen arziki ne. Don haka ka kwantar da hankalinka. Zan tuntuɓi mahaifinta sannan kuma zan gaya musu ba za mu yi wa ‘yarsu dole ba. Idan tana so za a yi, idan ku ba ta so ba za a taɓa yin wannan aure ba. Kana ji na? Eh, ina jin ka Daddy. To, Alhaji ma da kake wannan maganar, ita kanta yarinyar guda nawa take? Ba ta fi shekara 15 ba. Yanzu idan muka je wa iyayenta da maganar za a yi mata aure, bai wuce a cikin wata ɗaya ko wata 2 ba. Kuma ka san yadda iyayenta suke jin nauyinmu, suke jin kunyarmu, ba za su taɓa iya hana mu auren yarinyar nan ba. Ba mu yi wa yarinyar nan mun yi wa yarinyar nan adalci kuwa? Gaba ɗaya yarinyar fa bata gama secondary school ɗinta ba. Sannan mahaifiyarta tana da buri ta yi karatu mai zurfi, saboda ka duba ka gani, gaba ɗaya Allah baya bar musu ‘ya'yan da suke haifa. Daga ita sai ƙaramin ƙaninta da Allah ya bar musu. Kuma ka ga girma ya zo musu ga shekaru. Suna so su ga ‘yarsu ta tsaya da ƙafafunta, ta yi karatu mai zurfi. Don muna yawan maganan nan da mahaifiyarta. Yanzu idan ku aka bijiro musu da maganar aure, ai an cuci yarinyar, an kuma zalunce ta. Shekara 15, me za ta sani, me ta sani game da aure? Shi kansa ba da ban dalilin da ka faɗa min ba Alhaji, babu yanda za a yi a yi masa aure yanzu. Haka ne Hajiya, duk abin da kika faɗa gaskiya ne. Amma ki dubi lamarin, ki dubi abin da zai je ya dawo. Haka ne Alhaji, ni ba wai ban yarda da cewar dama Fu'ad ya yi aure ba zai aure ba. Amma ya nemo wata mana, ko irin kamar 'yar shekara 20 haka. Kaga ko ba komai, idan ya bauɗe a wani abun, ita ba lallai ne ta bauɗe ba, saboda shekara 20 yarinyar ta ɗan yi hankali. Don Allah Hajiya, ki yi haƙuri, ni wallahi yarinyar nan nake so, Shukura nake so, kuma na yi alƙawarin in dai na aure ta wallahi zan bar ta ta ci gaba da karatunta. To shikenan, tunda ka ce haka, amma da wanne halin za ka bar ta ta ci gaba da karatunta? Da wanne nauyi kai kanka ɗaukan nauyinka ake yi Ballantana ita. Yaushe ka gama karatu, ka samu aiki da har za ka samu abin biya mata buƙatar ta da je ita ma ta yi nata karatun? Shekara nawa za ta jira ka kafin ka samu aikin yin da za ka samu kuɗaɗen da za ka huce mata gaba? Sabida ka san idan ka aure ta, duk wasu buƙatunta, iliminta, cinta, shanta, tufatarwarta duk da lafiyarta duk sun dawo kanka. Don haka kar ka ga cewar mun huce maka gaba, ka yi aure, ka yi tunanin cewar za mu huce maka gaba gurin ci maka da mata da kuma duk wasu buƙatunta na rayuwa. Eh, haka ne Hajiya, amma zan yi ƙoƙari ko ɗan wani private ne haka in samu in ringa yin aiki a cikin ko wani private hospital ne in ringa aiki a ciki, saboda dama duk an yi mini tallan wani private haka, to ban yi apply ba ne shine isa. Amma yanzu insha Allahu in dai kun yarda cewa za ku aura min ita, zan nemo ni duk yanda zan yi in nemo yanda zan yi in ringa huce mata gaba. Kaga Fuad, ka kwantar da hankalinka, duk wannan mai sauƙi ne. Mu dai fatanmu idan Allah ya riga ya yi auren nan, ka riƙe musu ya da amana. Ka riƙe musu ya da amana, banda cin zarafi, banda cin mutunci. Ka ji abin da na gaya maka. Dan na kula da karatunta ai ba komai ba ne. Ko da a ce ba ta aure ka ba, zan iya kula da karatunta. Me amfanin dukiyar tawa idan ban taimaka wa na ƙasa da ni ba? Don haka ka kwantar da hankalinka. Mahaifinta ma sau tari ina masa magana cewar ya bar ni in ci gaba da kula da ita da karatunsu da ita da ɗan uwanta. Ya nuna mini ba haka ba, shi ma yana so ya ga ‘yarsa ta yi karatu, ta yi ilimi da guminsa. Don haka ka kwantar da hankalinka yanzu kuwa tunda za ta dawo ƙarƙashin kulawarka, ai ni ma kamar ta dawo ‘ya ce a gurina. Don haka ba ka da matsala. Shikenan, na gode Daddy, Allah ya shi albarka, Allah ya raba, Allah ya ji ƙan iyayenka, na gode Alhaji. Haka ya fita yana godiya, ya ma rasa me zai ce, ya ce Alhaji, ya ce Daddy, ya ce Abba, ya ma rasa abin da zai ce saboda farin ciki da murna, don gani yake yi kamar ya samu Shukura ya gama ne. Kamar buƙatarsa ta ƙare, kamar lalurarsa ta tafi. Haka yana murna ya tafi sashensa, yana zuwa ya kwanta, in banda tunanin abin da ya faru a baya babu abin da yake. Yana tunawa tsigar jikinsa tana daɗa tashi, silindiyana ɗinsa tana miƙewa tana cika masa wando dam. Hannunsa ya sa a hankali yana shafa ta, ya ce, ki kwantar da hankalinki my sweetie, kin kusa ki samu honey ɗinki, ku haɗu ku ba da wani armashi mai daɗi. Ki kwantar da hankalinki, nan da ba da daɗewa ba za ki samu cikon cikin burinki. Haka ya ringa maganganu yana shafa silindiyana ɗinsa kamar wani zararre. In ban da fuskar Shukura da yanayin da suka kasance ɗazu, babu abin da yake dawo masa ƙwaƙwalwa. Tsigar jikinsa kuma tana daɗa tashi, ji yake yi kamar ya fiffike ya tafi ɗakin Shukura ya kuma tumurmusarta. Wannan karan ya je ya danna sweet ɗinsa a cikin honey ɗinta, ya ji wanne irin daɗi za su bayar, wanda irin armashi za su bayar. Da wannan tunanin bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkai. Mafarki ya yi wai gashi nan da Shukura a wani katafaren lambu suna gudanar da soyayyarsu cikin aminci, ga wasu ‘yan ‘ya'ya nan kyawawa kamar ta. Gashi daga gefe sun ware ya mata wani mugun ci wanda sai da ya sa shi yin wanka da safe. Haka ya tashi yana ta farin ciki, wanda duk wanda ya gan shi a wannan ranar sai ya yi mamakin wanne abu ne ya sa shi wannan farin ciki, saboda ya daɗe baya cikin farin ciki da annashuwa, don tun da balaga ta fara zuwar masa ya fara fuskantar matsaloli na sha'awa da buƙatuwar mace, ya ƙaurace wa farin ciki da Walwala. Duk wata dariya da zai sai dai ya yi yaƙi a bisa lalura, a bisa dole babu yanda zai yi. Yana zuwa makaranta ya gamu da aminansa na dama da na hagu suna zaman jiransa, don yau ya makara, ba kuma haka ya saba zuwa ba, don duk irin makarar da za su, duk irin sammakon da za su yi, sai ya riga su zuwa, don shi ne gwanin sammako. Su kuwa suna can sun buɗe baki da bebunansu a rungume suna bacci, har gari ya waye ya haske ma ba su sani ba. Yau kuwa gashi shi ne da makara. Da sauri suka taso suka zo jikin motarsa bayan ya faka ya fito, suka kalli fuskar shi. Su kansu sun yi mamakin ganin farin cikin da yake fita daga cikin fuskarsa, ko da bai gaya musu ba. Da sauri Khalil ya kamo shi, Salim ma ya riƙo ɗaya hannun ya ce, "A'a mutumina, ka ga wani haske da kai, kana wani ƙyalli, sai ka ce irin angon da aka ɗaura wa aure yau ya tare da matarsa. Ba ni sirrin isha, wannan wanda irin farin ciki ne kake cikin shi ya kasa ɓoyuwa a saman fuskarka? Gaskiya wannan farin cikin ba ƙaramin farin ciki ba ne. Kora min labari. Ka san ni ba na barin labari, ko ya na gan shi so nake in ji shi." To dai wannan labarin ba za ka ji shi ba, sirri ne tsakanina da kai da Shukura. To, Salim, ka ji abin da kunne na ji min? Na ji Khalil. Wai kamar Shukura na ji ya ambata. Eh, ni ma haka na ji ya faɗa. To wace ce Shukura? Kai mutumin nan, kadda kai ma ka zama ɗan hannu. Wacce Shukuran ce ka samu? Ba mu sha, kora mana bayani. Wannan wacce ‘yar albarkar ce ta sa ka a cikin farin ciki da muka daɗe ba mu same shi ba a tare da kai? Yau mun ci albarkacin Shukura. Murmushi ya yi ya ce, ai kuwa yau kun ci albarkacin Shukura. Kai mutumina, yau ina cikin farin cikin da ba zan taɓa misalta irinsa ba. Jina nake yi wani saka yau da ni. Jina nake kamar wanda aka samu soson ƙarfe, aka danna ni a cikin ruwan zafi, aka dirje ni. Haka nake jina tun daga saman kaina zuwa ƙafofina, sakayau nake jina. Ga wata iska da ta daɗe ba ta shiga jikina ba, yanzu ji nake wata iska tana ratsa ni mai sanyi mai daɗi. Kai dai mu bar zancen nan, sai ma ranar da aka ɗaura min aure ni da Shukura. To, na gano bakin zaren, ka ce yau Daddy ya yi maka albishir cewar zai maka aure kuma ya zaɓo maka yarinya Shukura. Idan wannan ne ai mai sauƙi ne. Nan ya kwashe duk abin da ya faru da shi ya gaya musu. Jinjina kai suka tsaya suna yi. Eh lallai gaskiya ya kamata a jinjina wannan Shukura, sannan a ba ta lambar yabo tare da jinjina. Kai ta ci gasar duk duniya, dole mu ba ta zinare. Da har mace yarinya ƙarama 'yar shekara 15 ta iya mallake zuciyarka lokaci ɗaya a take, wanda mata da yawa sun nemi haka. Kai bari in gaya maka, har da akwai wata matar aure ma da ta same ni ta ce wai son ka take yi. Don ta gan ka za ka yi daɗin ci, burarka lafiyayyiya ce. Haka fa ta ce mini. To ka ga matan aure ma bin ka suke, ‘yan mata bin ka suke, amma wannan tsigigiyar yarinyar, tsililiyar yarinyar ta mallake zuciyarka a dare ɗaya. Ba mu sha, ya ka ji ɗan bashen nan nata? Honi ɗinta ice ko akwai ruwa akwai daɗi. Kai da Allah can ba wannan ba, ku idan da a ce wannan gurin na shiga, ai ina jin yau ƙaramin hauka ne kawai ba za ku ga na yi ba, saboda farin ciki. Ai in gaya maka, Bakinta iya bakinta ma ba a cewa komai. Kai malam, kai mutumin nan, gaskiya zan so in shiga cikin honi ɗin wannan Shukura. A ina ka same ta? Take ya haɗe ransa, ya yi kicin-kicin kamar wanda bai taɓa yin dariya ba a rayuwarsa. Ka ce me Salim? Matar da zan aura? Kake wa irin wannan kallon? A gara da ka gaya min tun yanzu. To ina jin idan na yi aure kun daina shiga gidana kenan har abada. Don ba zan je ku yi min sakiyar da ba ruwa ba. Ni nan ina kiwata mace a gida, ku kuna zagayowa ta bayan layi kuna cinye min kayan daɗi? Kuna tsotse zuman da ke jikinta? A wannan ba zai iya ba. Dole in taka muku birki. Kana ji fa na ce matar da zan aura ce. A to don matar da za ka aura ce sai me? Ba a bariki ka same ta ba? Kai kar ka sa yanzu in ɗuɗɗura maka ashar in zazzage ka. Kar ka sa in nuna maka ni ma fa ɗan tasha ne. Tantirin ɗan tasha ne. Ina gaya maka matar da zan aura kake wa wannan maganar? To bari ka ji in gaya maka. Ko zan mutu ban yi aure ba a duniyan nan, ba zan taɓa aurar karuwa ba. Kuma ko zan mutu da buƙata ba zan auri karuwa ba. Na gaya maka yarinyar maƙotanmu ce, wannan yarinyar da take zuwa gidanmu tana taya Hajiya ta aiki. Kake mini wani magana banza da iska da hofi. Ni kawai ka ma zo ka ɓata min rai. Kun ɓata min rai, da Allah ne ku matsa ku bani wuri in wuce. Haka ya mangaje su ya wuce da sauri suka bi shi da gudu suka riƙo hannayensa. Haba mutumina, kai baka san wasa ba, baka san wani irin wasan ɗan wasa haka ba, sai ka ɗau abin da zafi. Ai baka yi mana bayani ba ne. Da kai mana bayani ta ya za mu yi mu ce haka? Kaga, don Allah ka kwantar da hankalinka. Allah ya baka haƙuri. Kaga na Shukura, a lallai. Ubangiji Allah ya baka Shukura, Allah ya tabbatar da wannan aure. Take ya ji wani farin ciki ya daɗa duro masa a tsakiyar ƙwaƙwalwar kansa. Jin an ambaci Allah ya bashi Shukura. Da sauri ya ce amin, amma don Allah ku daina wannan maganar. Kun ji? A ai mun gama, daga yau magana ta ƙare. Kaga duk wasu ƙadangarun bariki da wasu da masu da na Allah ma da 'yan sunnatul menene dai sai su yi haƙuri. Allah ya dafa ya ba wa Shukura. Sai dai kuma ta yi haƙuri da buƙatarka. Don ni wannan yarinyar gani nake babu abin da za ta iya yi maka. Kai ka san haka, ka ga da Allah malami mu je wannan maganar ta ƙare haka. Haka suka tafi suna ci gaba da tattauna maganganu da yadda aurensu zai kasance. Bayan Dadi ya fita, bai dire ko ina ba sai ƙofar gidansu Shukura. Babanta ne ya fito suka zauna bayan sun gama maganganu ya gabatar masa da buƙatarsa akan maganar auren Shukura. Ito, Alhaji, ba zan ƙi ta taka ba, ba kuma zan ƙi haɗa zuri'a da kai ba. Amma gaskiya buƙatata da buƙatar mahaifiyar yarinyar nan da ita kanta yarinyar bai wuce mu ga ta yi karatu mai zurfi ba, ta tsaya da ƙafafunta. Girma yana ƙare mana, shekaru suna ta zuwa. Kana ganin shekarunmu sun ƙare. Ga ƙaramin ƙaninta, yanzu duk ranar da Allah ya sa muka faɗi muka rasu, ko kuma girmanmu ya ƙare muka zauna, dole wataran ita za ta nemo ta ba mu. Tunda ita Allah bai yo ta a namiji ba, muna so to ta yi ilimi mai zurfi da za ta samu ta dogara da kanta, mu ma ta kula da mu. Ka kwantar da hankalinka, Malam Suleiman. In dai don ta maganar karatun Shukura ne, zan huce mata gaba, kuma mijinta ma ya ce zai bar ta ta ci gaba da karatunta. To in haka ne shi kenan, amma zan tuntuɓi yarinyar mu ji idan tana so shi kenan, idan kuma ba ta so, gaskiya 'yata ƙwallin ƙwal, ba zan iya mata auren dole ba.
Haka ne Malam Suleiman, ni kaina ba zan so ka yi mata auren dole ba. Don haka ka bi ta a hankali, ka ji ta bakinta idan tana son shi, falillahi alhamdu. Idan ba ta son shi, wallahi ba zan so a yi mata auren dole ba, sai ya je ya samo wata ya zo ya aura masa. Don ma ka ji na gaya maka buƙatarsa da kuma dalilin da ya sa zan aurar da shi. Shi ne ya sa. Kuma na san tun da na ce za su zauna a cikin gidana, so nake in ga yanayin zaman nasu. Sannan in gani tabbas cewar bai zalunci ‘yarka ba. Haka ne Alhaji, na gode. Allah ya saka da alkhairi. Bari in je in sami yarinyar mu yi magana. Duk yanda ake ciki za ka ji. To shi kenan, na gode, sai an jima. To shi kenan. To, kuna ji fa masu ɗiban romon daɗi na cikin wannan labari. Shukura ta yi rantsuwa ba ta ƙaunar Fu'ad. To yanzu idan mahaifinta ya je mata da maganar Fu'ad, za ta lamunce ko ko za ta haƙura ta yi biyayya? Ku dai ku biyo ni domin jin ƙarshen labarin. Bismillahirrahmanirrahim. Harijin saurayi kashi na.